Kawo muku shashin shirin inda muke tattauna kan batutuwa da suka ƙunshi siyasa. Abdullahi ya shigo. Representing the NPP. The NPP is all over in the news because of by-election, not by-election, I beg your pardon, because of primaries da za su yi over the weekend da za su zaɓi wanda zai riƙa ma partin tuta, zaɓe da za a yi nan da shekaru 3, 2028. Sa'an nan akwai story na Kpandai. Kpandai kuma jiya kotu, Supreme Court ya yanke hukunci a kan hukunci da High Court suka yanke a kan wannan kujera na gidan majalisa. Aka ce a sake a koma a je a sake zaɓe. Electoral Commission ma ta set date, but then NPP suka doki suka je da shi, suka je suka appealing a Supreme Court. Jiya Supreme Court ta kawo hukunci da ke tabbatar da nasara da shi wato MP na Kpandain ya yi. NDC sun yi maganganu kai, suka ce su kuma sun je su zauna su duba hukuncin da kotu ta yanke, na ko wani mataki su ɗauki. Ayawaso by election, Ayawaso East by election is also on the table da za mu wato tattauna. Jiya Hajiya Amina ta iya ta je ta yi vetting ta bayan da maluma da dama suka kawo fatawa. Wasu suka ce ta iya ta yi, wasu suka ce ba za ta iya ta yin ba, tare da sauran wato aspirant ɗaya ɗaya huɗu da suka je suka pick form su. Jiya aka musu vetting, aka tabbatar da wato takararsu primaries da za a yi na NDC gabanin by election na Ayawaso East. We've not been hearing a lot concerning this by election from the camp of the NPP actually, but it has always been the NDC, NDC, NDC. So jiya sun yi balloting inda Chairman Alabi shine na farko on the ballot paper, Hajiya Amina na biyu, Baba Jamal na uku, Dr. Azindu na huɗu, sa'annan Najib na biyar. Shi sa yanda abin yake kenan regarding the Ayawaso by election. So this morning conversation is on Kpandai, the NPP primaries coming up, and of course Ayawaso by election. Sannunku da zuwa. Ban introduce Hajiya Alimatu Sadiya Gimbiya kenan na Dandawa. Magajiya ne. There is a difference between Gimbiya da Magajiya.
I think so.
Okay. So Magajiyan Dandawa Madina.
No.
Khadija ta bar Madina. Khadija Tukubura Kailani. Ta bar Madina.
Eh, mana.
Ba ga magajiyanku.
Ta bar Madina. Da ita na son doke ta deputy na ma she ta bar Madina.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. A da shi yau da safin ga tana kallon mu.
Insha Allah.
Inda take duka muna gaida ita da sabon gida da ta shiga.
Masha Allah. Allah ya riƙa mata wannan gida.
Masha Allah. Ami, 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 summa ami. Danwa Abdullahi.
Na'am.
Sanda zuwa.
Sannu.
Ya party?
Alhamdulillah.
Ku kuke shirye-shirye na primaries da za ku yi.
Insha Allah.
So far so good.
So
Haskaka kaɗan ka ba mu.
Alhamdulillah. Farko dai ina so use opportunity gan gaida constituency executives mu na Ayawaso East, most especially wayanda yake sun ba Alhaji Mahamudu Bawumia goyon baya tun da muka fara campaign har yau sauran muna rana ɗaya, Saturday war haka an fara voting. Na gaida su da regional executives da national executives mu duka, kuma special greetings to Alhaji Mahamudu Bawumia. Insha Allah ya kare ton shi 276 constituencies.
Ya kammala.
Ya kammala sakaran jiya. So yanzu na sai yana Accra, yana preparation towards, ya sunan shi, Saturday. Muna gaida shi da ita.
Then that Saturday, I think we have 2 days more.
Yeah, 2 days.
2 days. Gobe Gobe Friday.
Gobe Friday. Gobe Friday.
So we just have one day in between.
One day. Ina gaida kuma Hajiya Samira Bawumia. Insha Allah yau ƙarfe 5 da ta zo constituency mu
Yau ne last day na campaign.
Ko gobe ka kai campaign, ko ranar election.
Kai kai.
Eh, ko ai wangan ga ba
ba national election bane, ba ku da wannan ka'ida wurin.
Okay. So ko ranar election ma ana canvass votes, premises na ana canvass vote. Muna gaida Hajiya Samira Bawumia. So far dai campaign Dr. Mahamudu Bawumia, mun make case mu, mun gaya ma delegates the reason why abin da yasa ya kamaci su vote ma Dr. Mahamudu Bawumia, because there is no crime in repeating a candidate. Yau Alhaji Mahamudu Bawumia cikin su biyar nan duka shine best choice in NPP in dai power muke nema. Ba dai muna neman candidate ba, muna neman power. To Alhaji Mahamudu Bawumia shine best candidate among the five. Sannan kuma an ka duba campaign messaging Alhaji Mahamudu Bawumia duka, kamar magani ne daidai ciwo, magani daidai da ya sunan shi ciwon mu. Yau party mu na NPP 2024, kowa ya ga abin da ya faru, 2.1 million members mu sun decline su fito su, ya sunan shi, su vote saboda apathy da fushi-fushi. Wani na gan kamar party na power 8 years bai samu komi ba, ya yi wahala, ya yi house to house, ya yi ba rally da bai je ba, ba keep fitin da bai je ba, ba constituency da bai je ba, but an kare 8 years bai samu komi ba. By that nan bai gan the reason why ya fito kuma ya zo ya vote ba. Shi yasa an ka duba cikin campaign, Bawumia ya ce akwai, in Allah ya sa ya zama president, akwai wani policy da yake kiran wai 10 appointments per constituency. Yau akwai waɗansu constituencies government ka na power, amma ka gan constituency na ko one appointment ba su da shi. Wannan nan ke kawo kamar suna yawo bara-bara office to office kuma ba jin da su. Amma izan kuna da wani government appointee cikin constituency, that government appointee na, in dai mutumin kirki ne, ya san dalilin abin da yasa aka ba shi appointment, kaga ya kula da yan party shi, it means constituency na ku kuma kun samu godfather kenan.
ya kula da They will stay in the constituency.
Constituency yana aiki. Kaga kamar wani batun apathy, wani fushi-fushi, wani challenges da problems in grassroots nan, wannan appointee na ya yi gurgudu nashi. To Alhaji Mahamudu Bawumia wai in dai zama president, ya ba kowane constituency
This, according to him, is going to be like about 50% of his appointment.
Appointment ya bayar. Kuma kaga irin hakan ganganga, akwai constituency na da su samu more than 10, because wannan 10 na is a fixed appointment da za a ba kowane constituency.
Da ba kowa.
Sannan akwai external, at least,
So at least, at least kai constituency ka samu 10 Appointment.
10. Wannan nan kuma out of local government appointment, because local government level na muna da, ya sunan shi, MC ko DC da appoint.
MC, The government appointees,
Sannan kuma akwai government appointee, wannan nan is out of it. So muna ganin kaman gaskiya kuwa maganin ciwo mu kenan grassroots party mu na NPP. Sannan kuma yana da wani policy da ke so ya kawo ya zama president, shine wai constituency based budget. Kagan yau aka read national budget, akwai wani a whole constituency ba mention su, ba musu allocation komi for developmental project. Alhaji Mahamudu Bawumia wai insha Allah ya zama president ya kawo wannan constituency based budget. Sannan kuma most important kuma database in grassroots mu na party da kuma town hall meeting annually, kowane shekara, as president of Ghana ya zo deep down the constituency, ya zo ya meet grassroots politicians, shi su faɗi mai concerning su within the constituency. Maybe cikin 10 appointment na akwai wannan abin da aka sa shi ya yi bai yi, bai kawo taimako ma grassroots. Wannan nan duka shi so shi da kanshi ya ji, in ya koma Flagstaff House nan ya yi magani wannan. So by that nan na ganin kamar there is no need a ce yau NPP mun yi election Saturday, Alhaji Mahamudu Bawumia be emerge as winner and as our flag bearer ba. It's going to be a very disservice to our party, kuma a disservice to Ghana at large.
Looking at compare, because bayan yau ba mu samu wani dama kuma mu zo mu zamana na mu yi politics.
No.
That will be after the elections.
After election.
Is he placed to win this election?
Alhaji Mahmoud Bawumia, for sure. Alhaji Mahamudu Bawumia is going to win this election. Yeah, win kuma hands down with a very huge margin. For now, mutane da wasu na gan kama abin da ya happen 2023, Ken ya samu 37% da sauransu. This time Ken ya yi pull more than 37%. Dynamics in 2023 na different ne.
Kuma dynamics in 2023 na shi ya manifest cikin 2024 election, because NPP delegates, polling station executives suna gan kamar no, 2023 muna power, Alhaji Mahmudu Bawumia vice president, but yet still grassroots an neglect mu. By that nan bari mu je mu vote ma wani Kennedy Agyapong, an branding shi as a grassroots man. So by that nan kowa na gan kamar is a grassroots man, shi nan ya zo ya yi help mu. But yanzu mutane da yawa sun fahimci cewa no, the best man shine Alhaji Mahmudu Bawumia. Na yi waɗansu surveys, mun call outside constituencies within Greater Accra, 34 constituencies. Kai ka call wani ya faɗi ma last time ya vote ma Kennedy Agyapong, amma this time bai gan reason why ya vote ma Ken ba, ya vote ma Alhaji Mahmud Bawumia. Several of them suna faɗi wa kana. So ni na ganin kama abin da ya happen NPP 2007, Alan da Nana, to an extent ya fi aje second round, Alan ya bari. Amma da aka komo kuma 2011, Nana ya ja shi. To abin da zai happen kenan this time around na Ken bai samu 37% na.
Nawa dai ya samu?
Ni dai zama nan ga ina addu'an Ken ya samu kura ya samu kaman 10%.
10.
10 addu'a na kenan, ya yi fi ya kuma bi kai.
Is he not more influential now than he was even in 2024?
He is more unpopular in the party than 2023. Now, he's unpopular in the party. Most especially last week, ya zo ya kara damage ya sunan shi campaign shi da ya zo ya yi wani video.
Ta kan wani hanya? Da ya ce Bawumia is a liar.
Liar. Yau an ganga za mu je contest ne na cikin gida. Ba Dr. Mahamudu Bawumia, kullum ni na je campaign na fadiwa ya kamata mu measure irin words da muke use kan Alhaji Mahamudu Bawumia, because Alhaji Mahmudu As NPP, because he's a potential candidate.
As NPP.
Yau in ya win, ka kira shi liar. Do you expect a liar? Are you going to campaign for a liar?
Campaign for a liar now.
Na toshi ta zo constituency mu tana ya sunan shi campaign, izan Ken ya ci Bawumia, sun ja Bawumia zo shi na wani na kusa da ni, shi na ce, "Ah, kun kawo liar ya zo kusa da ku, ya zo yi muku campaign?" Shi mai shi ce magana na gaskiya ne, is totally convinced gaskiya magana na, because kun ce mai shi makaryaci ne, ya kuma za ku jawo makaryaci zo kusa da ku masu gaskiya?
Is Bawumia a liar?
Is not a liar. In dai an doki Bawumia maganan political statements in Bawumia a ce is a liar, then every politician is a liar. Promise ni na yi kaza, na yi kaza. Misali, Malam Fari, na ce yau na baka 10, insha Allah ranar Friday gobe kenan na baka 10 cedi. Tamu da nike ce na baka 10 cedi na, maybe ni ma ina zamne ina expect 100 cedi wurin wani. Shi yasa ina ga 100 cedi ya shigo no, kai ma na waya ma 10 cedi. Shi Friday ya kai, 100 cedi bai shigo ba, kana expect 10 cedi, ban iya na baka 10 cedi nan ba. Saturday, Sunday aro ban iya na cika ba, saboda ni kuma ba bani ba. That doesn't mean kamar ni makaryaci ne. Promise Ban saba alkawali ba, ban saba alkawali ba.
Ka saba alkawali.
Na yi niyyar yi maka alheri, amma Allah ni bai kaddara, kuma alherin nan ni bai faru ba.
Da she ka jira an abin ya zo tukun ka yi alkawali.
At that time nan ke kuma kana need.
So, wanda wanda dai ka saba mai alkawali, shi ya ce kai mai karya.
Kuma na ga Amma ni ba makaryaci ba. Muna garin ga akwai politicians ko Kennedy Agyapong yana yawo yana cewa kamar yana da factories, ya doki mutane 7,000 aiki, grassroots.
Wannan na san karya ne.
Amma ba mu yan ban yan fito yanzu ce Kennedy Agyapong, you are a liar, Kennedy Agyapong karya kake yi.
Maybe ya ga kaman tagging Bawumia a liar, liar, liar nan akwai capital, political capital ciki.
Wannan na in communication is a propaganda technique, name calling kenan. Wannan nan kuma Ina aiki.
And it worked in 2024 for the NDC.
Eh, ina aiki.
Are you not worried come on, this time around it's going to also work amongst the delegates?
I'm not worried.
That one would rather make the delegates
Abin da statement din na shi making shi unpopular even within his camp. Ai mu da suna ke cikin constituency, within his camp ba su ji daɗi ba, amma me shi ya fito waje, amma secret me shi na no manin mun ganga dai yana bata abu, yana bata abubuwa. Ka duba temperament.
Su ake handle shi, because kamin ya fito ya zo ya saya wurin ya yi magana, na san kaman magana he was speaking to Ghanaians, the delegates. Magana ne da aka shirya, aka tsara, aka bashi ya zo ya yi. So ta kanya zai zo ya zo ya yi magana daban in su ba su san da zaman magana
Kaga inda nake magana kamar Alhaji Mahamudu Bawumia is the best candidate kenan. Inda a buga ball, In two teams suka fito yau, kamar Kotoko da Barcelona da su buga ball, aka fito kan pitch, ka gan squadin Barcelona, ka gan squadin Kotoko, ke da kanka ba shi an ce ma kama, "Ah, barin support Barcelona ko barin support Kotoko ba."
Barcelona.
Team nan yau, in ka duba team Alhaji Mahmudu Bawumia, wayanda suke guide Alhaji Mahamudu Bawumia, Bawumia bai fito ya zo yi wani kalamai kan wani na banza ka. Amma duba masu bin bayan, ya sunan shi, Kennedy Agyapong, su da kansu ya suke, su Kwesi Kwarteng, su Owusu Bempah. This Owusu Bempah ga, mun je wani, ya sunan shi, demonstration, Stop the Galamsey, wanga Okatakyie ya organize. Muka je mu da wani former regional executive in party ke tafiya. Mun kai Flagstaff House, muna zamne kasa, she ga call Owusu Bempah. Owusu Bempah na ce ma wannan former regional executive me yasa dai join wannan demonstration. Owusu Bempah yau ya zo ya saya kan TV ya ce wai shi NPP, shi patriot ne, shi yan NPP suka organize demonstration because of interest in shi against the interest of the party na. Yana ce ma mutane me yasa suka je wannan demonstration, wai saboda shi da Okatakyie suna da problem. In ke da shi kuna da problem, wannan personal issue ku ne, amma wangan ga party issue ne.
Are you not worried as an NPP person kaman Bawumia makaryaci, Bawumia makaryaci ya zama wani abu da yanzu haka ya zama wani aiba tare da shi?
Bawumia is clean. The juries out there will judge whether Bawumia makaryaci ne ko Bawumia ba makaryaci ba.
No, the juries are seeing it.
Where are they? Juries na look, 2024, 41% in the Alhaji Mahmudu Bawumia it samu na. It says a lot. Why? Because 41% at that time na is not easy. Ka samu 41% 2024 election na against all odds na. Because Alhaji Mahamudu Bawumia ya yi fada da internally, ya yi fada, akwai mutanen da they are fighting Alhaji Mahamudu Bawumia cikin party. Mun gan guda sakaran jiya, a ce senior patriot ya yi zo kan national television ya ce shi bai je ya vote ba. These are kind of people da Alhaji Mahmud Bawumia ya fight cikin party, sannan kuma ya je fight kuma opponent shi NDC, amma yet still ya samu 41%. Ba easy ba. Imagine da other candidate ni da NPP na gan da yawan ganga wani batun magana daban muke yi, ba batun mu contest 2028 election ba. So Bawumia is not a liar. Juries out there kuma sun gani Alhaji Mahmud Bawumia is not a liar. 2028 election, as our candidate in ya fito muna campaign, we are yet to hear what the NDC will say again against him, because NDC abin da ya kamace a faɗi duka kan Alhaji Mahamudu Bawumia an faɗi. An ce Bawumia makaryaci, Bawumia na shan giya, Bawumia na cin naman fulo. To ƙarshe ma aka ce Bawumia ya yi aure biyu, yana ɓoye matan shi guda. Duka an faɗi kan shi. Alhaji Mahmud, that's the man, Alhaji Mahamudu Bawumia. Yet still ya suna shi comport kan shi against all odds, ya samu 41%. So yau 2028, what are they going to say again? Kun komo kuma ku zo ku ce muna ba Alhaji Mahamudu ba makaryaci ne wa, ko an zo a ce yana cin naman fuloto, ko ya sha giya, ko matan shi biyu, ko kaza kaza. Kuma fortunately, duk wani zagi, duk wani maganganu da ake faɗi, political talk da ake faɗi kan Bawumia duka, ba wanda ya taba zo ya ce Alhaji Mahamudu Bawumia barawo ne, ko ya ci kuɗin gari, ko wani corruption scandal ya tashi cikin gari ana suspect Alhaji Mahamudu Bawumia. To alhamdulillah, as a politician, in dai ba tagin ka da corruption, then you are a good politician.
Alright, na dawo kanka, Ajiya Alimatu Sadiya Akumafa, muna kan NPP, kawo ra'ayinki.
Na gode. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. Muna ma jama'a duka godiya da suke samun time suna duba mu. Da farko mun gode ma Allah, mun jingina ma masoyin shi, masoyin mu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kullum na zo kan dandalin ga, ina gaya ma mutanen mu yan zango masu duban mu, masu kasuwanci, masu ciniki, very soon Baina TV na zuwa da Baina Connect Trade. Don Allah doka register.
Aikinka, ka zo a yi maka tallan shi kan Baina Trade Connect on the 14th and 15th ko February kan Zurak Park. Muna gayyatan kowa, ka zo ka register da sauri-sauri. Baina kaɗai ke ba da wannan opportunity. Shi sa mutanen mu yan cikin zangon, attajirai masu manya-manyan aiki, ku kawo ayyukanku Baina Connect Trade a yi muku tallan shi. Ka gani, ina tafiya da wani magana guda kullum, shine Dufi Asem. Ni advice na Dufi Asem nan ina riƙe da shi sosai. Ka gani, batun NPP bai shafe ni ba ƙwarai ba haka, da wanda za su kawo da wanda ba za su kawo ba, saboda yan Ghana waɗanda ke tunanin zurfi sannan su vote, don mu duka NDC, NPP, kowa ya san kamar members mu kada ba su kawo mu power.
Haka ne.
Shaida mutanen da ba su zama ba mu san su ban nan su ne. To wayannan mutanen nan masu zurfin tunani, in ya ce zurfin tunani, to the extent that NDC, NPP supporters mu ba mu zurfin tunani o. Ka san haka? Ba mu zurfin tunani. In muna zurfin tunani, in party na ya zo 8 years ya ce ma yan Ghana kaman me ba titi dollar no so, me ba titi petrol so, she bai titi petrol so ba, she daga baya ya kawo mini promise da shi ya yi mafalki, ya promise Allah kaman ya gina cathedral, ya sa cathedral nan ke hiyan shi. Inda ni as party supporter ina da zurfin tunani, na gan kamar no, wanga mutane karya kuke yi muna kullum. Ya ka promise mu kuma naka zo ka titi muna petrol su, ba ka titi petrol su ba, amma sai ka zo naka fulfill promise da baka promise na ba. Kai ka je kai kwanan ka, kai mafalkinka, kaga kamar ya kamata ka fulfill ma Allahnka promise tsakaninka da shi, sai ka bar wannan ya zama maka priority, ka ɗauki kuɗi, dimbin kuɗi, ka sa cikin wannan project, ka bar ni inda nike supportin ka kullum, ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi karya, na bi ka. Da kamar rarrage petrol nan ya shafe ni, ni man samu sauƙi, ba ka yi ba, da gobe ban bin ka. Amma don bamu da zurfin tunanin nan, muna bin mutanen mu haka nan. Amma kaga masu zurfin tunanin Ghana nan, su ne inda ka promise su kamar mai betete fuel su, mai ba ma dollar no free 4 cedi, aba 1 cedi 50 pesewas, she ba ka yi ba, sun makin ka su aje, sun punishin ka da wannan. Shi yasa waɗannan mutanen nan su suka zama mini very important, da su nike magana yau. Shi yasa ni kowane ne NPP je kawo, I don't care, because those masu zurfin tunanin nan sun san su duka. Wane ne Kennedy Agyapong? Kennedy Agyapong ne wanda shi da Tracy Boakye suka samu problem garin ga, ya ce mata kamar nufu tabraba, ya zage ta, ya zage bambanta. Kuma shi ma yana kwance bayan wani mamma, shi ba mamman da yake kwance bayan ta nan, yake kwance gaban ta nan, in tabaraba ne, in tabarma ne, in tabarya ne, wallahu alam. Bai duba wannan ba. Muna garin ga, shi da baby maman shi suka samu problem, ya zage ta, ya zage private part ta, bai ji kunya ba kamar yana tsakanin su. Yau muna garin ga, Kennedy Agyapong nan, shi da Adwoa Safo suka haifu yara biyu. Ko ya bakin shi yake, ko ya hamatan shi yake, ko ya yake bangida bai wankewa da kyau, kanzon bangida ke saura cikin, excuse my language, kanzon bangida ke saura jikin mazakutan shi ya, amma ya dai yi amfani da ita, sun haifu biyu. Yau tana cewa kamar she's not safe in ya zama president. Sai sa wanga ka kawo shi, wa zai ba da tsoro? Bai ba kowa tsoro. Alhaji Mahamudu Bawumia, why is not corrupt? Amma da aka ce is a liar, ka ce wai ba liar bane. To mun ji Alhaji Mahamudu Bawumia ya je saya wanga Agbogbloshie, ya ce ma Agbogbloshie fo ya besi toilet ama mo saboda di wiya mu bani. Sai suka ce ai, sai ce ya besi si toilet ama mu. Mu je Agbogbloshie yau mu tambaya kamar toilet nan ya gina musu. He lied, he lied, white face lies ya yi wurin. Alhaji Mahamudu Bawumia ya zo ya ce muna kaman the dollar, I've arrested the dollar and give the key to the IGP. We were in this country, whether the dollar break jail Or ina cikin prison na suke bashi pizza yake cin, yayi kiba. Yayi kiba garin ga, yayi obolo.
Obolo.
Hani kuci kuci, eh. Yayi muna garin ga o. So, are you telling me that Bawumia didn't lie? Because we saw, mun gani nawa ya zo doki dollar. Da inda dollar ya kai under his watch. And you are telling me that he's not a liar? Amma an taba, an dibiya ma wani maganan corruption, kamar ya karbi bribe. Wannan maganganu suke singi da shi, wannan dai gaskiya ne. Amma na Bawumia, da ya je ce ma yan Agbogbloshie, ya gina musu toilet because ɔmo didi wie ɔmo bɛne. That's what he said o. Ya faɗi shi ne. Fala, sɛ mo didi wie a mobɛne. Sai suka ce, ai. Yɛbɛsisi toilet ama mo. Har wa yau, toilet nan Agbogbloshie ba su samu ba.
Modidi wie a mobɛgya mo nan.
He didn't say that. He said it. A video, no lie. The videos are there. Sɛ modidi wie a mobɛne. Anaa meboa? Sai suka ce, ai. Sai ce nti yɛbɛsisi toilet ama mo. He didn't build the toilet. That one is not a lie. And now you are telling me that in mutum na da, ina da sani kaman ko kuma ina da nufi ya samu 10 cedi. Sai ya promise ka 2 cedi bai baka ba. Bai maka karya ba. What are you talking about? You don't promise when you don't have it down. Ke ba ke ya ke na promise ka za baka abu. Sai ke ma kana promise wani ka bashi wani. Wani magana kenan. Is he telling me today that Mahamudu Bawumia was not, he's not capable of ya negotiate wani abu during that time da yake in power nan, ya faɗi ma government na kaman ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza yi mini nan ganga? Bawumia je saya Cape Coast, ya ce ma yan Cape Coast kaman da gina musu airport. What did Akufo-Addo, sorry, what did Akufo-Addo came and say? Da sauri Akufo-Addo ya ce musu kaman, a ni da shi ba mu yi wannan fira ba, ba gaskiya ba ne. Wurin nan ma Akufo-Addo ya karyata Bawumia. Akufo-Addo, presidentin shi nan, ya karyata shi. Ya gaya ma yan Takoradi, Cape Coast kaman karya yake yi, ni da shi ba mu yi wannan ba. Airport nan, yan Cape Coast sun samu airport. So me yake gaya muna? So in all this, mu magana muke yi ne, su je su kare lafiya su ko su zo. But Ghanaians are telling them that the hardship they went through 8 years, ba su yi relief of that hardship ba tukuna.
Balle su kuma kawo.
Balle su kuma kawo NPP ya zo kuma takure su ya continue musu ba o. A'a, yanzu John Mahama ke kwance su kadan kadan, even though John Mahama na yi abin da yake yin ga duka, fuel na 9 cedi da sauransu. Ghanaians ma mun ce kamar still it's not enough. John Mahama ya yi more, shi muke gaya mai, ya yi more. Esa mu ba mu jira ba mu tashi ba o. My brother, bari in gaya maka, ni aure ya fita raina at the time of NPP government. Na rantse maka, bai maka karya. Duba ka san don me? Allah, kuɗin cefani na bai isa. Isa kullum ina cin fada ne.
Amma
I'm telling you. Kudin cefani na bai change ba o. Har wa yau, irin happy da nake ciki domin narka wannan kuɗi na shiga kasuwa. Ina kwashe tomatoes ve, in kwashe albasa ve, in kwashe tanko ve, in sai kifi ve, in zo sa fridge. Ni tun da management woman ne. Ni ban sayan kaya na 2 2 cedi, 5 5 cedi. A ni da saya, ina gaya ma mata yau ku ji ni. Kudaden da ake bamu kuɗin abincin nan, in kun iya ku bara ta baku shi da yawa da yawa wata wata. Aka baku wata watan nan, in ka karɓi, sai ki je ki sai da shi bulk, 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 ki zo ki sa ma fridge. Wallahi duba, har next month, maybe ma kifin ki wani ya rage. Isa next month kuɗin kifin nan, kin iya ki sai da shi wani zani ƙarami ki aje ma budurwan nan. Aka ake yi. Isa ni ban sayan kaya guda guda. Ya NPP, wani wahala ne ba ku samu garin gaba.
Abinci dai ba da shi bulk ya fi.
Ya fi, ya fi sofi sofin nan. Sofi sofin nan da gaskiya bai wanga.
Sa ɛwɔ sɛ Wednesday koraa mede wo ba na yɛka.
Na yɛka awareɛ mu nsɛm. Yes.
All right, kana da rebuttal. But bari read message in kare. Wai Lamin Adnan wai Bawumia is the best bet for NPP and Ghana. Even today, it is his policies and ideas that are ruling the country. NPP rules in 2017. Sunan wani kenan. Wai NPP will bounce back, insha Allah, but needs Bawumia as its flag bearer. In kana da rebuttal.
Malam Fari, akwai wani party daga Uganda sunan shi NUP. Kaga yadda suke, haka nan no NDC suke.
Me suke?
Su kaga yadda maganganun da ya sunan shi babban yaya kun ce mana ta zauna take faɗi ga Kaza da ta yi magana da floating voters kaza na wannan nan duka yan fa. This time around ya kamata muka zo da mu yi magana da wayan da ke duban mu, mu send musu messaging da ko suna kwana ne yana cikin hankalinsu, because yanzu politicians, ko in ce voters in Ghana, they are wise o. Duba, ta yi magana wai waɗanda da su vote NDC sun vote NDC, NPP sun vote NPP saboda ba su tunani, amma yan floating voters suke scrutinize sannan su vote. A'a, ta ce NDC suna vote NDC ba su tunani, amma mu NPP mutane mu da su vote suna tunani. One, ka duba irin seat da ake cin, is easy ka ci seat NPP than ka ci seat NDC. Why? Because constituency level, NDC man ko ba mai komi ba ya zo vote ma lema, bai duban candidate, shi logo yake. Amma NPP man shi bai duban logo, yana duban personality mai shi ne.
And maybe what the party has done.
Has done. Ka gan kamar constituency NPP ma, independent candidate ya yi zo ya ci easy, kuma bai da problem independent, amma ba easy bane a ce NDC ka zo ka ci seat.
But We've had NDC seats that NPP suka karɓi, independent candidates suka win before.
Wani Seats?
I mean, Salaga back then.
Salaga is Salaga she Salaga Salaga ya fita ya je independent.
Boniface won Salaga. Shi NDC ne ya ya wanga ya win.
Mutanen NDC no suka vote mai, ko ba haka nan ba? Ba traditional seat in NPP, yau ka duba Ashanti Region, independent MPs na wani, NDC na wani.
That is the same thing, but the same thing.
No.
Ba, kai
Ina zuwa.
So so
analysis in kan.
Ya
in kaje Asante Akim North, for instance, where NPP suka lose election wurin, it's the same scenario.
Yes.
Kuma mutumin NPP ne aka je primaries, aka yi wani abu bai mai daɗi ba, ya je saya independent. Da ya saya independent, mutanen NPP na no suka vote mai.
The same formula.
Because there was, na zuwa, there was an NDC candidate, Ya samu vote shi yadda yake samu.
Candidate. Abinda nake Abinda nake Yes, if, If it's only NPP, it's only NPP, yawan ganga generalizing shi, in da ka yi maganar generalization, NPP seat easy ni a ci than the seat in NDC, because mu ya NPP ba mu duban logo.
NPP candidate shi vote shi ya reduce. So it is not only NPP. Fine, by the virtue of the number of seats the NPP lost in 2024, you can say this. But I'm also saying that even in NDC ma suna da wannan matsala.
Shi yasa mu Mutane mu NPP, kamin mu vote muna tunani sannan mu vote. Maybe NDC ne ba su tunani. Sannan ta kama magana wai Alhaji Mahamudu Bawumia makaryaci ne. Shi na to make wannan case wai ya je ya promise waɗansu da kaza kaza kaza.
Ban ce ba. Na tambaye ka ne.
By that nan ya yi karya kenan. She na make case na cikin first statement na, in dai ka as politician ka je ka promise, it means kowane politician makaryaci ne. Muna da politician da bayan makaryaci ne kuma is a corrupt politician.
Oh, masa.
Politician da an ya interview shi.
Give me Give me example, any example of
Muna da politician da ina zuwa.
Of alkawalin da wani politician da ya je yayi.
Muna da politician da A promise Hope City in Accra, is going to build Hope City. Kai ka duba, ka Google Joy News ko news.
I know about Hope City.
Hope City. Where is the Hope, where is the where is the Hope City?
I think somewhere in 2010,
Where is the Hope City?
Wanda kuka zo ka ce da ku yi da abin ga ya sunan shi?
Where is the Hope City?
An domin da kun
So that that means one yan kura yake magana shiru. It means one day promise Hope City na makaryaci ne. Muna nan ga politician ya mount platform ya ce izan ya zo as president, ya promise Ghanaians one time premium national health insurance. Muka zo aka bayar da muka je ya ga kari ba kashin kari ba ne. It means one day promise na is a liar. Muna garin ga politician ya ce in shi aka elect shi
Can you name the politician? Name, name,
John Dramani Mahama, His Excellency.
Shi ya ce.
Agricultural transformation.
John Mahama. John Mahama ya ce ya kawo One premium.
John Mahama ya kawo one premium.
Mills ko Mahama.
Ina zuwa.
Ai, jama'a.
Ina zuwa. Policy NDC ne, part of their 208 manifesto.
Oh, shi da aka
So I don't want that. You see, you see what I'm doing?
Ina
I'm not saying that.
Malam Fari, let me Ajiya Bari magana.
No, Sami Ankuri, Sami Ajiya Sami Ankuri. I'm not saying that what but promise Sami Ankuri. I'm not saying that but promise when it be promise one time premium. But I don't want the thing to be like John Mahama.
I pro ina zuwa.
In John Mahama ne, ce min John Mahama.
Ina zuwa. 208, John Dramani Mahama.
In ba in wani daban ne, ce min because we are talking about politicians.
Politicians. John Dramani Mahama kawo kuɗi 208. At that time I'm also a member of NDC that time.
Okay, she kai NDC ne.
208 ni gidanmu ko yau ka je nima ka ce gida Amidu Soja, ko ya sani in dai political ni an Yaya ni na duka branch executives ne. Ko dukansu ina da yaya constituency executive Ayawaso East yanzu haka ganga. That time kawo kuɗi one time premium. Muna da politician John Dramani Mahama ya ce idan ya zo as president, agricultural transformation to 2016 kame ya bar power, negative rate growth, ya sunan shi, agriculture ne. So idan wani ya promise in mai shi bai fulfill ba, circumstances na shi ke determine whether the person is a liar or is a failure to ya sunan shi, fulfill his promise. Maybe circumstances na akwai wani ya zo yi ma magana, Malam Fari, Allah ya deceive ka ne just to influence your votes, but ko shi da kanshi ya san kamar bai fulfill. In ce ma yau ku vote mini, one person one cow. Na gana wannan shakenci wai one day contest independence Ayawaso is one person one cow. Kira kan ka san kamar this particular promise baya achieve shi ba, waɗansu su ya based on wannan na su je su vote don su samu shanu. Wannan na ake ce ma mai shi makaryaci. Amma idan na zo na ce ku vote mini, gotan ku nan ni na zo na gyara muku gotan ku, she kuka vote mini, da na win na zo power, circumstances da poor planning yasa ban iya na fulfill muku na ba, wannan na I'm a failure, I'm not a liar. So wannan na ya kamata kowane politician ya san different between that.
In dai wannan ne, su duka makaryata ne.
In dai da ce wai wani ya zo ya promise bai fulfill ba, ya zama makaryaci.
Ya na Bawumian ake karɓa ana yadda da, amma maganganun da kake gaya wani ka ba karɓa yadda da shi.
Shi ne su duka makaryaci. Ka sa abin da ka sa abin da yasa izan bebe da in bebe da mai baki na fada duwala na wadaji.
Ku bebaye ne.
A'a, ina tambayan ka, in bebe da mai baki na magana fada.
Me te na obu ya yana mi bisa ku bebaye ne.
Na wada Mu ba bebaye ba ne.
So don me yasa ba jin na?
Ba bebaye ba ne. Ai ka san su sun ya kuwa, ai ma kuwa duba ai a kawo wani magana.
But is it not working for them? It is working for them.
Then we are prepared for them.
I mean, it is working.
After Saturday, we are going to have a new NPP, a new NPP. So Malam Fari, ba komai ake faɗuwa ba, amma after Saturday, Sunday, Monday is going to be a new NPP altogether.
Buga buga.
We don't believe in Ah, ba mu buga.
Buga, kun yi buga buga.
We don't believe in propaganda.
Kun meet NDC boot for boot.
We are going to make Kai, Malam Fari, because yanzu haka mu mun fita cikin namu kenan. Su kuma sun ga nasu.
Ah, yeah, baki ne.
All right, Alasan Sise from Zenuwe, Assalamu alaikum, Malam Fari.
Ba
The Ayawaso East by election and the widow interest is unfortunate. Is unfortunate precedent that she's setting for our Muslim community if she succeed in winning the seat. I can assure you that our widows will start to ignore Idda, Takaba, when they lose their spouses. In view of this, my prayers to the delegates of Ayawaso East is that they should try as much as possible to vote her out to protect Islam. One away, Malam Fari, I need your okay. We'll contact you after the show. Kago Umar, we so is she a politician? I don't know. I don't know. Question ka whether it is Ajiya Amina kake son ka tambaya ko Ajiya Alimatu Sadiya kuma fa. All right. Wannan wai teacher constitution, we are Mwasi wai NDC shouldn't think NPP silence means we are okay with their governance. We are concentrating on our primaries, then we will tackle their failure head on. Ghana needs NPP's leadership in 2028. The people are suffering under NDC's rule, and we have solutions. We have solutions. We will bring hope and progress back to Ghana. Greetings to Honorable Mavis Nkansa Boadu Koka and Honorable Dr. Osei Chum.
One cedi, one phone.
All right.
Bari in veil na.
Muji Ayawaso East. Ayawaso East. Ayawaso East. Na so ma daji.
To. Ina zuwa.
Jiya an yi komai da komai. An yi vetting. An yi balloting. Mun san waɗanda za su saya takarar har da ajiya ciki. Mun fira.
To, Malam Fari. Gaskiya la batun Ayawaso East kuma ban so in yi shi ba.
Saboda yanzu ga batun Ayawaso East nan, ni a gani na malumanmu Ghana ba su faɗin gaskiya, don gaskiya ya kare. Ba laifinsu ba ne, gaskiya ya kare ne. Domin da safin gashe ni da wani brother na yanzu ga noma shi muna fira shi cikin studio na. Ni na zauna kurum na gan kaman malumman nan da ke batun wanga bai cancanci ba, wanga ya cancanci, wanga kaza kaza na, su duka suna da side da suke.
Gaskiya.
Shi yasa ina support ka, Malam Fari. Na zo in ce dan wankan da ke zo ya contest against kan nan, nashin nan ba daidai ba ne. Ke naka nan ne daidai, sa me shi bari. So waɗanda ke support Yes.
Akwai interest. Kowa na da interest.
Waɗanda ke cewa na Hajiya Minan nan ba daidai ba ne ka ta yin nan, suna da wanda suke support. Waɗanda kuma ke cewa musulunci ya nuna daidai ne Hajiya Amina ta je nan, su ma ita suke support. So which is which? Yasa suna ma mu duka kariya. Talala.
Su duka politics suke.
Talala suke yi.
Me?
Suna talala, suna ma Allah talala, kuma Allah bai mai talala.
Menene talala?
Fan full respect.
Ah, okay.
Ka fahimce ni? Saboda su duka Kurani kala wakilan nan shi na suke karanta o.
Kowa na interpret.
Kowa na interpret shi cikin yaren shi yadda shi ya understand.
based On interest.
Yes. Yasa aka ce ku ji abin da suke faɗi na, amma kar ku duba halayyansu. In ka duba halin mai shi, baka musuluncin nan, baka addinin nan, baka bi. My brother, ni ina zaune ga ni NDC nake so. Ka gane ni ko? Shi yasa ni ina zaune ga cikin su wanda Allah ya ga kaman shi dai zama ma mafi alkhairi ma Ayawaso East, mai shi fito na mara mai baya.
Whoever they bring forth ya saya madadin NDC.
NDC.
Ke kin support.
Na support kuma na yi campaign mai lafiya ma mai shi ya win, because yɛsi ewufoɔ koraa pɛ dodoɔ ne yɛ ate asefo anaa meboa. Therefore, in na cire wannan naje, when it comes to reality, ni I always support affirmative action. When ana contest, mace na cikin, my heart goes for na mace na. Ka understand? Ni my heart goes for na mace. Ko ina ne ina tunawa da Linda Ocloo, mijinta ya mutu, ba Madina nake ba, ni na shaye wasu da ku, amma ka sani lokacin nan na goyon diyana mace, ina aje ta gida ne, in wuce in je shawo su da ku, in ce in buga campaign da kyau. Ina faɗin ga shi bar na ya popular daga ya sunan shi, ya sunan unguwan da pepaye suke da yawan nan?
Dodowa.
Dodowa, Rahama Town.
Rama Town.
Inda na yi popular fa kenan da zongon sunan ana hadari muna ciki. Even 2024 ga na je har Forest Village, Forest City, daga wurin na je na mata campaign mace nan. Ni haka nake, haka ne ko da wanda matan ga mijinta ya mutu nan daga Ayawaso West Wuogon. Lydia Alhassan.
Alhassan.
Don ta zama mace nan, ban yi campaign against ta ƙwarai against waɗanda ita da su za su je primaries lokacin nan da ake batun primaries, kamar ita na ma wani oppose aka bar ta je ko ta je primaries ma da wasu ma ne.
Unopposed.
Unopposed. Inda lokaci ya kai shana neman wasu su saya mata. Allah ni a ko da na call wurin na ga musu kuma tun da mace ne ku bar ta ta je, mace kuma ce kuma dai maza da ku zo contest ta dai menene. To da ya zo kan NDC NPP, na dan ma yi wani campaign against ta kadan. Ni both NDC NPP matan nan, I don't joke when it is na mace, ban wasa. So in ka duba ni da kyau, ban cika attack mata cikin politics ba o. Ni ban ko da suke opposition, muke opposition nan ma, ban attack matan su, ministers appointees nan, ban attack batun su sam. Ko batun su ya zo, shiru nike yi, saboda mata mun yi very vulnerable in politics, ko mina ya same mu. Shi yasa, amma ba haka nan ba, maluman mu su faɗi gaskiya wo. Ehe, su faɗi gaskiya. Ni na support wani yasa ya je ya yi, don ban support wancan nan, shi yasa kaza wannan dai haka nan. Amma ba haka nan ba masa, ni magana da nake sai kai ne. Duba Qur'ani, addinin mu musulunci bai daure mu ya mai da mu bayi ba.
Addini free of wanga ne, it's a free space. Ka yi amma da hankali, saboda Allah ya yi magana da masu hankali sau da yawa cikin Kur'anin nan. Shi yasa kai ma da kanka doki hankalinka ka read abin ganga addinance ya dace. Na ɗaya, na biyu, ba wanda Allah ya gwada mai kaman wane ya yi abu ka zai sa wuta dan sa shi ko aljanna, babu. Shi yasa in su bar damun mu da wanga abin gangan kai ka shiga wuta, wanga ka shiga wuta, su gaya muna abin da damu yi mu shiga aljanna, su bar sa mu wutan nan, saboda kuna ce muna mun shiga wuta, mun shiga wuta, wanne da mu yi mu shiga aljanna? In magana ya zo a yi shi yanda ya kamata, a bar dokan wasu personal interest ana manne ma addinin Musulunci da sauransu. Ana magana ya kanan ni ina demoralize na, saboda ina gan kamar a ya wani abu ya faru ne, ya addinin nan kwatakwalanci suna fassara Kurani daban. In ka ji fassarar Dandawa daban ne, in ka ji fassarar Hausawa daban ne. Kowa na fahimtar shi ne a cikin yaren shi ko kuma a cikin yaren da yake understand. So I don't think ya kamaci mu takura ma juna kan addinin Musulunci nan too much. Malumma mu dai wanda suke tafiyan ga waye promise su kamar sun shiga aljanna ma ne?
Aikinsu ne su tuna mana ababa da suka su ka'idodin addini. So ba wanda ke takura ma ajiya.
Ban ce haka nan ba.
Aikinsu ne su tuna mana, kasu tuna mana.
A su tuna muna, amma su yi fair. Shi ne nake faɗi wannan. Na ce kamar da kamar su duka da suke faɗiwa ba su da interest wanda suke so da ya wanga ne da fine ne, inda su dukan nan suna yin shi ne.
Mun san wayanda suka yi magana, ba mu san su da wani interest ba.
Ka sure?
Sun yi magana ga abin da Allah ya gaya, ga abin da Annabi ya gaya, kai suke sai suka yi magana. Ba su ce muna maganan mu saboda muna son ku vote ma mutum kaza ba.
To, magana da nake yin nan, magana da shi kai nan
Sun yi magana kan ka'ida, abubuwan da Allah ya ce, Annabi ya ce. Matsayin, you see, these malams sun sa baki su cikin maganan ne because of constituency. Constituency ne, the majority of the people there are Muslims.
Haka nan.
Ba su son mu set example da zai bar wani gobe ya siya kan abin matakin da ajiya za ta dokin ga shi, kuma gobe ya ce, "Eh, idan nan ni kuma na kaza dan bari in je yi."
Malam. Malam Fari.
Su suna yi ne su kare ka'idan addinin Musulunci.
Malam Fari, Malam Fari, ka yi wani magana yanzu ga cikin maganan gan da hayaniyan ga ya tashi duka.
Na'am. Na'am.
Ina Aja Amina ta tabbata ce kamar za ta bar iddanta ta je ta yi wani abu? Amma da shi ake zagin ta yi, ba ta taba ce kamar za ta bar idda ta je ta yi wani abu ba.
Kamar jiya da ta je vetting.
Jiyan nan, wai Musulunci ya hana ta ka ta fita sam ne.
Ta fita ta je ta yi me?
Me ta je ta yi?
Ta yi vetting.
Vetting haramun ne.
Zamna, an je an ka tambaye ta questions kan politics.
Vetting And so Inda ta yi tafiya within this time ta je Turai yin wani abu very important Ba ka ta je abin da ya bata.
An hana ta yi. Very important wani abu.
A ina zuwa, ina zuwa. Misalin yau.
In dai jinya.
Misalin yau. Malam Fari, kana muna program ne ko ba kana ba?
Bari mu yi.
She, this is my time to talk, so let me express myself.
I also have the right to ask you questions.
Yes, you have the right to ask me question, of course.
Yeah, so calm down.
Esa da kawai tambaye ni nan, barin baka ma'ana mana. Barin baka answer mana.
You've talked, ki magana. You've talked like 10 minutes ke ga.
Barin baka answer. Ah, bari in baka Eh, sa ka tambaye ni question, sa barin baka answer.
Yanzu ni na fara tambayan ki question. Okay, ba answer, ina ji.
Ka tambaye ni kaman maluma na kasu, nace kamar sun yi magana. Ai kaga magana da suka yi, wasu sun ce ba daidai ba. The same Qur'ani nan no da hadisi, wasu kuma suka duba suka ce daidai ne, ba ta da laifi. Yasa yanzu which is which? Ni magana nake nawa. Na ce maluman nan wasu sun ce daidai ne, wasu wai ba daidai ba ne, wasu sun yarda da waɗanda suka ce daidai ne, wasu kuma sun yarda da waɗanda ba su ce daidai ba. Shi yasa fa lillahi alhamd, Allah shi ne mafi masani. Duba, an da domin magana da maluma ke yi ne a ji a yi aiki da su da garin ga.
Maganan maluma da suke cewa daidai ne, ra'ayi ne ko dai haka Allah ya ce? Because akwai ga maganan da Allah ya ce, ga maganan da Annabi ya ce. In da ka ba da bayaninka, in bayaninka ya kauce da wannan magana, ya zama ra'ayi. Ni dai ina ga maluma da suka ce daidai ne, ra'ayi suke bayewa, because maganan nan is very clear. Maganan da aka gaya kan mace mai idda yana aje, maganan clear, yana huci.
Kaman
Shi an ka zo ka kai wani magana daban, ba ra'ayi ba ne.
Kaman Ina zuwa.
Tambaya nake yi. Magana da aka yi da aka sauko kan mace Mai idda ta zamna ɗaki ta yi idda wata 4, Kwana 10.
Maganan da aka yi kan kan idda. Ka ta fita. Ka ta fita ta je ko ina.
Fita. Aka gwada dalura, wani irin dalura, if it is a necessity. Ina zuwa.
Ba politics cikin.
If it is a necessity, attending a vetting, politics, is it a necessity? That's the question everybody is asking.
What is necessity to you?
Mu ya mu categorize that one as a necessity, then
Ya Ka gani- Ka gani kaman ba abin da bai zama ma kai
Necessity ba ya zama ma wani daban necessity.
important, ya zama ma wani Kuma wannan ra'ayi Allah ne ya bayar, kowa da ra'ayinsa. Ra'ayi na kamar riga ne, kowa da nashi ra'ayi.
So ni dan determine wanne necessity na.
Kai ka samu hankuri o. Inda Allah ya gwada cikin duba ni, I want to be fair in this matter. Inda Allah ya yi batun idda, ya gwada abubuwan da mace ka ta yi in tana cikin idda, in da maluma sun yi hankuri su ce muna da kaza da kaza da kaza, she su kidaya muna, she mu gani kaman zuwa vetting na cikin.
Wai necessity, politics na aiki da ta je ta yi. Shin ajiya in ta bar politics ga ta rasa abincin ci, ta zamna yunwa ya ji ta?
Batun ci ne.
Eh, that's it.
Ba batun ci ba ne.
It's batun survivor.
No.
You see, It is batun survivor.
No. No. Malam Fari, in dai batun survivor ne.
In one minute.
In dai batun survivor ne, eh.
It
Shi dai Akufo-Addo muna garin ga ya ce muna kaman shi bai san talauci ba o, yana da kuɗi. Me yasa ya zo ci president?
No, we are talking about how does this wanga da batun Akufo-Addo arne ne, ba musulmi bane.
Sama kuri, sama Oh.
Ana batun kaida addinin musulunci.
Oh,
Akufo-Addo should not come in as an example.
Sama kuri, Sama Sama Samu hankuri.
Maybe we should talk about Matan Muntala.
Matan Murtala ba Ganiyan bane.
Matan Muntala.
Matan Murtala ba Ganiyan bane. So ya za ta zo ta saya muna?
She's not a Ghanaian.
She's not a Ghanaian. Mutumiyan Gambia ne.
Gambia.
Eh. Na gani mutane na argue da batun matan Murtala, matan Murtala ba Ghanaian bane, yasa ba ta saya parliament mu. Ta zo ta rule mu garin ga. Ba ta iya.
Sa ba ta vote.
Ah, tana vote kaman.
Ba ta vote.
Wannan ni ban sani ba, amma ba Ghanaian bane. So she can decide not to stand here for anything.
Ba mun san tana vote. Tana vote.
Ba ka ji na.
How can may vote duka na iya saya?
Ah,
Ko ba haka ba?
Samun bari in gaya maka wani magana. In na vote Ghana domin na zama mutumiyar Citizen.
Citizen. You have to be a citizen, number one, to be able to vote. So when she's voting, she's a citizen.
To be able Wannan ra'ayin ta kenan. Wani bai ce mata kata ba, ta tashi zuwa aka kiya mata ba o. Ku ji?
An taya mata, an kawo mata tayi.
An kawo mata tayi, shi ta ce kamar ba ta so.
Idda.
Shi ta ce ba ta so.
Da ta zama
Wannan ra'ayin ta kenan. Shi nake fa nace ra'ayin ta ne.
Addinin ba ra'ayi ba ne.
Addini menene?
Addini ka'ida ne.
Oh, masa bari in gaya maka, in dai batun addini ka'ida ne muke yin nan, eh, Da mazan musulman mu da yawa shi dai sun fail da maluman nan ma.
Ka'ida, eh. Let us you see, When we get there, we will talk about that. But right now, we are talking about idda. Kan idda muke. Maza ba su idda, mata ki idda. Aka ce ajiya zama da ki idda. Mijinta mun san shi ya yi politics, ya tara dukiya. Ya tara dukiya. Daluran nan, fita ta yi vetting nan ba shi ciki.
Ba shi cikin Dalura.
Ba shi cikin dalura. Eh, ba shi cikin dalura.
To shi dai maluma sun gwada mana dalurai.
Bari dan waye shi.
Maluma sun gwada mana dalurai kenan. Shi kenan.
Bari dan waye shi.
Malam Fari, batun Ayawaso East, batun mu ne, saboda ni ma dan Ayawaso East.
Na'am. Constituency ka kenan, wurin kake vote.
Constituency na, Eh, even though ni ba NDC ba ne, kuma ban zama NDC har abadan.
Wani magana kenan?
Ban zama NDC har abadan. Kuma magana da zan ga ba wai personal attack ne zuwa ga yayana Ajiya Amina ba, saboda Ajiya Amina yau inda take ga tana deserve sympathy da kuma a respecting ta akan matsayinta mai takaba wanda ta rasa mijinta.
NDC ba su neman ka.
Kuma muka duba siyasa da batun shugabanci da batun public office, magana ne na mu ce public interest, kuma dole ne mu duka mu sa bakin mu ciki. Honestly, mu yi gaskiya kan maganan nan. Perspective mu as musulmai yau da muke cikin ɗakin ga, mu duka musulmai ne, ba political perspective ba, because constitutionally tana da rights.
Ta saya.
Tana da rights, ba wanda kuma dai ana ta rights nan.
Definitely.
Amma muka zo Islamic perspective and da Situation da take cikin yanzu hakan ga, da ya kamata at least a respect principles of Islam. Kar a doki political perspective ya yi more paramount than the perspective of Islam. Yau muka duba, mu duka dai, ko at least ma ba mu yi karatu ba, wani basic basic ne mun yi, mun sani kuma yadda masu takaba suke. Yau a cikin addini muna da takaba iri biyu. Akwai takaban wanne yake mijinta mai shi mijinta ya rasu, kamar yanda situation da yaya na Amina take cikin ga. Akwai wannan takaban da mijinta ya mata saki uku. Wannan mijinta ya mata saki uku, irin nata takaba daban da irin takaban wannan mijinta ya mutu.
No.
Wannan mijinta ya mata saki, ta ita mawo da mijinta ya mata saki ni yana da rai, Tana da nata, ya sunan shi?
Nata idda ne.
Idda.
Ita nata idda ne.
Same thing.
Duka idda ne.
This is same Idda.
Duka idda ne. Even though types ne, tana da wani limit ma ita da kanta, balle wannan mijinta ya mutu. Addinin Musulunci yau, Kur'ani shine constitution mu paramount na Musulmi. In dai ka yarda da Musulunci, maganan Kur'ani ya zo, wani conflict of interest, wani ra'ayin wani, duka ana shafe shi, saboda Kur'ani shine hujja. Malami, in dai Kur'ani ya yi magana, malami ba hujja ba ne. Malami bai da ra'ayi kan maganan Kur'ani.
Ra'ayin malami.
Yau misali, ai Kur'ani ya ba da karara maza mu ya wuri nawa?
Kai huɗu, amma akwai
Ka'idodi. To wanne ya yi biyar fa?
Ya taka.
Ya taka. To in na zo na yi biyar, shin zo na yawo in ce wai ina da ra'ayi ko ina da wani hujja bayan hujjan da ke cikin Kur'ani karara an ce fudu? Ka fahimci maganar nan? Yau muka koma cikin Kur'ani, Allah ya gwada muna matan da mijinta ya mutu ta zauna ta yi ta kaba, ko ba haka nan bane? Ta zauna cikin ɗaki, kuma akwai restrictions. Akwai restrictions a ta irin ta avoid public exposure, ta avoid public engagement, sannan kuma ta saura ɗaki ta kama kanta. To wurin nan ma wasu malamai sun ba da fatawa, suka ce a ta maganganu lokacin da mijinta ya rasu ma, haramun ne wani ya zo ya yi mata batun aure.
Haka nan ne.
Haramun ne batun aure o.
Haka nan.
To she batun siyasa. Jiya ni da mun je, akwai wani TV station, Channel 247. Muna cikin studio, aka text mutumin NDC nan kaman ga Ajiya ta zo regional office. 7, as at 7 a.m. Ajiya tana regional office, ta zo ta meet wai regional secretary.
Initially the story came kaman ta buƙaci da a yi mata Vetting nan virtual.
Virtual. Virtual.
At that time duka shi tana wurin.
Tana wurin nan, ta zo ta meet with general secretary Tete, ya kira sunan nan. Da muka je break, she ke gaya min kaman ga information, kuma information da ya samu nan from one of the regional executives. Shi ya bashi wannan information, ya ce mai gashi nan matan nan ta zo kaza kaza. So da ya faɗi mini nan, na doubt. Abin da ya sa na doubt, shi nan bai support ta. So shi na gan kamar no, abin da suke faɗuwan ga ba gaske ba. Ba along the line, marance wurin 5 ma, ƙarfe 5, wani ya send mini picture. Ga Ajiya.
Yeah, picture na Ya zo, I think da rana around 2, no, 3, around 3 thereabout.
Ni cikin 5 I na na feel very
Picture Ni da picture ya zo no, ni kuma wani ya send me.
Na feel very bad. Me yasa na feel very bad? Mu bar batun wai malaman da ke magana nan, waɗanda ke magana sun doki ra'ayi don suna supporting ta, waɗansu kuma sun doki ra'ayi suna against ta. Ruling addinin Musulunci shi ke siye, ba batun ra'ayin malamai ba. Addinin Musulunci ya gwada. Akwai wani abin da ya faru 2004 daga Asawase constituency. Yau deputy minority leader mu, Honorable Patricia Appiagyei.
Patricia Appiagyei.
Da ta zo da ta contest, ya sunan shi, a Da ta contest Honorable Dr.
Asawase constituency.
Jibril.
Dr. Jibril, yeah.
Da ta contest, malamai sun ba da fatawa ita an niya mawo.
Na Asawase.
An yau, amma an ce wai addinin Musulunci ya gwada kamar na mace akwai hadisai na mace ba ta shugabanci maza, kuma wannan constituency na highly dominated by Muslims.
bai kamaci ta jagoranci, yeah. Yeah.
An yau
There was a call at that time. There was a call. An yi wazi kai ƙwarai ake kiran. Because abin da ya ban shi issue na ma ya rise haka nan. Mama Pat nan, she was very popular at that time. Don mai alhairi ne lokacin. So she was very popular and coming up against Dr. Jibril da shi kuma wannan lokacin nan he was popular, ba shi popularity shi nan shi cikin zango kawai.
Zango kawai.
Amma ita popularity ta yana cut across. Yan zango na son ta, annan kuma na son ta. Shi yasa shi abin da ya zo ne ya kamaci a yi abin da dai bar yan zangon nan su bar binta. So this issue came up and we had clerics who use shi wannan hadisi da ke nuna cewa hana mace shugabanci.
To yanzu Mata.
So ni question da nake tambaya kan in this case is representation. Is it the same as shugabanci?
Shugabanci ne.
Representation.
Kwarai, shugabanci ne. Why am I saying shugabanci?
Mu ukun ga mun zaɓi Ajiya Alimatu Sadiya ta yi ta wakilce mu, wannan ba shugabanci ba?
Ah, ina zuwa,
Maybe kai ma ne shugaban, shi ka ce ita ta yi ta wakilce mu.
In yanzu da muka ci Ajiya Alima ta je ta shugabance mu nan, in ta je wurin nan yanzu akwai waɗansu abubuwan da daima Ajiya Alima da ni da kai duka ai ba muna. Yau mu doke shi constituency. Politically, chairman of the party shine leader of the party in that constituency. Shine shugaba. Amma in muka zo kan governance, wanne yake shine member of parliament na shine mai legislative representative.
Not the
leader of the party.
That's he representative. Well, we are talking about leader.
So, So make my point.
Leader. They should be the Should be the district chief executive, Or the MCE.
Executive. Ina so Ina so in ma make a point.
That's leadership position.
MC na is also a leader representing the government. That's the executive arms of government.
Ai wannan ina zuwa wannan nan. Ikon, for instance, yau kaje Ayawaso East, Malam Fari shine Shugaba wurin.
shine shugaba.
Ikon Mahaman nan ya yanke wani ya bashi.
Ya bashi.
Ba na parliamentarian nan. Ku mutanen Ayawaso East kuka ce muna son wani ya je ya wakilce mu.
Muka kai.
Parliament.
Malaman da suka bada malaman da suka bada fatawan Patricia Appiagyei nan, ba su san kamar da ta je ta represent ba, shugabanci da ta je ta yi ba suka bada wannan fatawa.
Wannan ba matsayin jagora ba.
Question nan ke ba su san wannan ba ne suka bada wannan fatawa.
Kaga argument nan two legs ne.
Two legs.
Na idda da na shugabanci.
To mu yanzu kaga ajiya Kaga ajiya ajiya in ba domin batun ta kaba da komi ba, yau ajiya da ta zo ta saya as member of parliament da ta represent mutane Ayawaso East constituency.
Ni na shugabanci nan da ya differ.
Ni da nike zamne cikin studio ga, ban gan wanne yi sai ana ni bin ajiya mu yi campaign ta zama ba. Yes, amma circumstances, situation da ajiya take cikin nan, ba mu so a zo a set wani precedent da gobe ba samun maganan faɗi.
Eh, akwai abin da zai hana ka.
Ka understand? Ba samun abin da wani zai zo ya yi ne ya faɗi.
Ai jiya Gashi yau ana dukan na Patricia Appiagyei da ya faru.
Ina su Malaman nan waɗanda suka yi wannan fatawa 2004 nan, wasu suna da rai yau, sun shiru saboda mu question da muke ta mai, saboda Patricia Adjei ta zama memban NPP. Yau imagine Ajiya Amina NPP ne, mijinta ni MP ya mutu, ta bar idda ta je vetting. Ba malamai ba o, musulman NDC kawai yanda za su yi da case in ga Allah kiyaye. Da waraka wasu ma sun fara kai sako lahira, an fara bayan layi su gaya ma mala'ikun azaba, Ajiya Amina na zuwa, in ta zo ga abin da ta yi. Da wurin da aka ga yanda za ta yi, za su yi ba fairness ne. Politics a cikin addinin Musulunci is not a necessity, saboda in ba ka yi politics ba, bai sa wai ba ka shiga aljanna ko ka shiga wuta. Aka kuma kai batun rayuwar duniya ne. Kuma in dai yana cikin Kurani mukarara an ce in kana cikin situation kaza ka kai kaza, to ko me abin ne yake kai gudun shi. Na ga wani malami ma da yake bada fatawa, ya ce wai in ko za ki je umra ko ajini, mijinki ya mutu, at that time da aka officially declare shi, idan ki in dai bai tashi ba, ki komo gidanki.
In dai plane fly.
Aji kenan wo. To da aji da zuwa vetting cikin Musulunci, wani cikin yake da amfani?
Da ta saura ofisin na yi.
Wani cikin yake da amfani?
Hajiya ba batun ta je ta sauro office nan ko ba ta sauro office nan ba. Yau da zage ake sini da zage-zage ake zage Hajiya Amina, ba NDC ake zagin ba, Hajiya Amina ake zagi. Ina da ciwo.
Wanda ya zage ta duka kama kan shi ne mana.
Ba ma kan shi bane.
Umar Umar
Ba ma kan shi bane.
Wallahi kan shi.
Umar Umar Abdul.
Ba ma kan shi bane. Maganan gaskiya ne.
Umar, ina zuwa. Umar Abdul, da ku send in ana program ba su biyun ga da suke zama nan, I mean, su ma opinions suke express.
Su sun fi mu opinion.
Haka nan.
You see, In kuna send message, ka kara ni ka kara zagi ciki, sunan ka don bugan addressing ka, ban read message ka nan.
Masu jin mu suna zagin mu ne. Sun fi mu opinion. Su hankali.
Lokaci ya kai, ya kamaci ido mu ya buɗe kaɗan. Ana program, in da ka send, in wani yayi magana nan, in baka ra'ayi da mishi, Zana naka.
Kaka zage mai shi.
Tamu da zaka doki kana zagin mutum
Zana abin da kake gani. Kana zagin nan. It doesn't make sense.
Kaza kaza kaza, zana naka, kai kuma ka send a read.
Ni ban buy idea.
Kaka zo kana zagin mutane.
Wanda ke Ni na kan program, mutane mu suka call, sai suna attack NPP na ban son shaka nan.
Me kenan? Me kenan?
Fadi magana da zaka faɗi.
Ita maganan ta tayi, maganan shi yayi.
Oh.
Kuka send the message, ku maganan a da Hadiya ta zamna ta yi na interrogate, ta gwada right, ta gwada position ta. Shi kuma maganan da yake ina
Sun bar ma ka yi, wallahi ka yi to English.
Ah, mun ya butre mai ma mun yesa. Oh.
Suna yin kamar su sun fi mu hikima ne, mu muke zaune nan kuma mu muka zo nan ga kullum muna ce kamar opportunity muka samu, ba wai mun fi ku bane.
Ma
Amma ku da ku zana magana sai kuna zagin mu.
Hajiya is not greedy. That's the point I want to make. Yanzu muna maganan ga maluman nan ke confuse ta.
Shi magana da na yi kenan, ni magana na kenan.
Eh, maluma, ni kullum magana da nake da safin ga na yi wannan magana.
Magana ga da ni ba Amma maluman nan ba su yi fair ba, ba su yi gaskiya ba.
Maluma ke confuse
Sun bar ba mu san ba. Wanga malami ne ya ce yana da kyau, wanga malami ne wai bai da kyau. Yasa yanzu wadan bi yasa na yi kamar na shiru.
Ina abu ma yayi haka, kin gani? Ina abu yayi haka ma.
Yasa na ce na shiru ma. Wallahi ba na zo kan program ba, na magana.
Dan ina abu yayi haka, yana bar, yana rage imanin mutum.
Haka nan.
Eh, maluma da mu muna ya damu.
Abin da nake faɗi kenan.
She wani yanzu ya ce kaza, wani yanzu ya ce kaza, shi abin yanzu ya zama gambara.
kaza.
Wani ya wulga, wani ya wulga.
Su suka bar muke buga junan ga o. Su suka bar muke Eh, shi ta doki wanda
Ita tana sai saka aishe ta doki nata.
ita ma ta doki ra'ayi.
ke take so. Na gode.
Eh, Don wan ya faɗi, wan ya faɗi.
Magana da nace kamar ba. Malam Fari, magana da yasa nace kaman matan Murtala Muhammad nan ra'ayinta ta doki da shi. Wanga da kuma ra'ayin take bin.
So ya kamaci Ya kamaci mu mu yi hankuri, mu gyara yadda muke, mu duka fira muke yi.
Na gode. You see? Maluman nan ba su yi mana fair ba.
Wani side ma ku da kuke gidan nan ma
Fi mu ma.
Maybe ma ku kun fi mu ma understand abin.
Amma ka zo in baka yi samu hankuri ka yi maganan ka yadda ya kamaci kai ba, kana zage-zage dai, wannan it is not
Da mu muna nan ba mu san ku ba ma, balle mu zage ku mu rama.
Wallahi.
You see, it's not
Ni dai wannan ban ni an zage ni ban so, ka zagi guest na ban so, ban ma read, amma na address ka. Ehe, so mu samu hankuri, mu daina zage-zage. 0553683 tan mu ya kai 0553 683 010.
Ba ka bari mun yi batun ya sunan gaba o.
Kpandai.
Andayin gaba o.
Kpandai.
To, kina da wani magana da za ki faɗi batun Kpandai? Akwai wani magana da za ku zo ku faɗi ne. An yi election, kuka je kuka kawo macho men, suka zo suka babbata abun ka win election, ka je ka kawo macho men.
Ka ce
Babban yayan ka kata da murya ka kanta.
Ka ce ban da magana da zan faɗi batun Kpandai.
Yariya da kuma ne.
Wallahi ina da magana da zan yi batun Kpandai.
Yariya nan, ka san na yi.
Bari in gaya maka. Ka ga batun Kpandai. Ya NPP sun yi over excited about batun Kpandai.
Because an restore democracy.
NPC
Rule of law.
Under who? Under who?
Eh?
Under who?
Constitution of Ghana.
Under the Constitution of Ghana.
Eh.
But when you govern this country, you didn't use the constitution. That is why you punish.
Later ba use
That is why you punish Gyakye Quayson.
Gyakye Quayson at the end of the day,
No,
That is why you punish the Sir.
Court cases Sun je court kuma aka ci aka ba ku ai.
That is court cases na nan o. And then kuka zo kuka lose. In kuka lose court case, ka ku zama ku yi kuka. Ku blame kowa o.
Kowa ya san NPP. Gashi nan jiya na ga mutane grassroots ko ba su yada suke da yawa.
Kuna ji ai. Duba, bari in gaya maka. Ah, to, Ko ku ne kun yada.
Kun je court ba ku kai evidence.
Ko ku ne kun yada.
Sai ku zo kuna gaya ma grassroots waɗansu magana daban.
Kana ji? Malam Fari, ka gani batun court ga da aka je. Number one, ya expose muna Supreme Court. Mun gane su. Dama ana tagging su da wasu maganganu, mun gane. Ya kare ya expose Electoral Commission da kyau. Shi kuma mun ji. But you see, in NDC, we always learn. Suka ce ba mu read ai. Lawyers mu suna learn. That is why.
Oh, 05, sorry, 0553 683 010. You guys are not communicating. You are not communicating. 0553 683 010. Kai da kake kallo, kai kuma kai ka kira.
Kame wani ya Good.
Ka tofa albarkacin bakin ka. Mun yi fira da yawa.
Kaga Kaga kaman batun Kpandai ga, lawyers muna ce kaman sun ji maganan da court ya faɗi, ko da yake ba su agree ba, isa sun je review kan maganan nan, saboda maganan nan, case in da aka je da shi Tamale, dalilin da aka buga wannan election na aka zubar aka ce a yi sabo ne, akwai overvoting in several
Ina son pick just two calls.
How many polling stations?
Hello?
Polling stations.
How many polling stations?
Na ce ma
Hello?
Na'am.
Ka ji daɗi yau nan gobe.
Wani na.
Ya kuwa ki layi.
Malam Malam Fari.
Na'am.
Aban.
Aban ke ga o.
Aban.
Malam Fari, ya kake?
Alhamdulillah, aban.
Yo, gaishe mini imana, imana kenan o, Hajiya kuma fa.
Ta ji tana amsawa.
The freedom fighter. The all-time freedom fighter in Madina, no side. The incoming deputy communication officer for Madina constituency. No shaking, no shaking. Ah, Malam Fari, bari in gaishe ku duka. Ah, bari in yi magana batun ya sunan shi, jiya verdictin da ya zo daga Supreme Court nan. Imana ya yi duka wai now our democracy is working again. Ghana is working again under His Excellency President Mahama. You see, ka gani mai NPP na, ka ga ya ji kunya. Under your regime, in wani case ya zo, every Ghanaian know where the verdict will go or the judgment will go. This is the government that they believe in rule of law. So we should applaud His Excellency President Mahama to bring sanity in our judicial system.
Now.
Thank you.
Aban no, yate.
Malam Fari.
0553683010.
Malam Fari, kagan case nan, when it comes to the issue of law, ba wani technicality, it's a substantive issue.
Yo.
Mu duka mun san kaman.
Ba kuma mu pick calls. Yankuri. Yankuri ake kan layi.
Barka ci time.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira.
Yankuri, ni ne Ibrahim daga Dansuma, Ablekuma West.
Dan wannan jinka.
Yankuri, a sunan shi, wani abu nake son tambaya don program ga ina ga mu duka muna kai muna ji. Amma
Ina jin TV shi. Yana sauraron TV shi.
Muna jin ka. Oh, unfortunately. Na fi son masu amana. Yankuri.
Baya amma na akwai
Yankuri, wa ke kan layi?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikis. Mana.
Sunana Maryam.
Na'am, ina jin ki.
Ina kira daga Winneba.
She sounded like Hajiya Kate.
Eh, gaskiya.
Ɛna Me ka Fante, me da mo ase dɛ ndɛ mo apeke me.
Ina jin ki.
Yɛwɔ Winneba, eya mo mpeke yɛn bi ate.
Yate, yate.
Sɛ program no paa nso yɛfrɛ a momfa.
Yɛsrɛ mo.
Oh.
Momfa nkyɛn.
Nso ka wadwen wa ka yɛtie.
Yo, mepa kyɛw m'adwene yɛ Agyia ɛfa Agyia ne takaba no ho asɛm no. A meka ma nko anka. Wɔngyae ma maame na ɔno ankasa ɔyɛ Muslim na ɔmfi ne Islam ne mu na ɔnchoose ne choice because ɔda n'anim. Fan reka de, fan reka de, sisi mo a mowɔ no, Malam Fari, metie dɛm program yi fi hɔ ano, mehu dɛ in support hɔn a wɔse ɔyɛ dɛ maame no ɔkɔ contest no, wɔ elect no.
Saa.
Ɔno na ɔyɛ nokware no. Yɛn Agyia no ɔwɔ no, mepɛ n'asɛm paa. Ɔka biribi dɛ, wɔn a Malam de ɔsi de, Malam de ɔsi de, yɛnhu nokware no. Ɔno yɛhu beebi a ogyina yi. Ogyina beebi a ɔyɛ dɛ maame no ɔkɔ contest is bad. Nokware no ɔnyen. Onye dɛ obi ka kyerɛ obi ayɛ dɛ yɛtie wei, yɛtie wei, ya na za mu bi muna tsakiya, ya za mu yi magana Allah guda ne.
Haka ne.
Wani ciki za mu manna ne ya zama biyu ne, sai ya zama wani ciki za a ɗauki wani cikin a'a. Awurade n'asɛm yɛ koro pɛ. Allahu Akbar. Ɔto dɛ ebien, ɔstate biribi dɛ NPP fo yɛ akɔhwifo. NDC, NPP yɛ akɔhwifo. Bɔtɔ nyaabotɔ ne tɛmi o. Wɔn na ɔyɛ ɔtorofo te dɛ ɛyɛ NDC.
Metie wa.
Hwɛ major nneɛma a ɔyɛ agenda ɔda kwan mu, ɔse mmɔframma wɔkɔ sukuu a wɔba abɛtua ɛyi ɔfɛn dɛ wɔn first year ɛyi no, me ba ka ho ɔntua 10% mpo ɔntum ntua nso wɔnunu wɔn ho na wɔsere wɔn ho. Ɔte dɛ ebien eyi wɔfrɛ ne dɛ nɛ LGBTQ wɔde yaw Nana dɛm ara ma ɔba ne dɛ wɔma yɛ saase dɛ wɔn aka ne dɛ ɔyɛ dɛ ɔno ɔkɔ sign, ɔnkɔ sign nso ekyir no wɔma yɛ saase dɛ ɔwɔ court ɔdu n'enyim nti wɔbɛyɛ election no wɔ dɛm ade no ɔyɛ low, wɔntum anka ho asɛm. Dɛm station nso san kaa dɛ sɛ ɔsan ma papa ma Nana bɛfi ade no sɛ ɛkɔ n'enyim da a ɔbɛsign, ankɔ n'enyim a ɔbɛsign. Motum abobɔ stations a wɔkan na wɔn a wɔdi ne ho fɛw. Sisi a yɛ papa Mahama that agenda no from America no, ɔno na ɔkɔ sign, ɔne Hanna Tetteh wɔkɔ ɔkɔ sign ansa na ɔbɛbɔ yɛn Ghana yɛ do wɔ ha. Sisi abɛtɔ n'enyim daade na wayɛ wɔ ho. Ɔto dɛ baasa galamsey wɔde wɔn ho akɔ dɛ wɔkɔ rob galamsey, wɔkɔ grab, wɔpɛ gold nti no wɔpatapata nsu n'anyi yɛtɛ akyi a yɛhu ma wɔsɛ wɔde dɔm akɔ hɔ a wɔyɛ adwuma no, ɔnyɛ dɛm na picture na ɔte o, yɛhu dɛ wɔtwitwa twitwa pictures bi na wɔde kyerɛ hɛn. Madam Sarki, kɔdo yɛ wɔ adwuma, Awurade nhyira mo ate.
Me nso.
Aja, I love you.
You don't love me. Take your love. I take your love. I don't want your love.
Salamu alaikum.
You insulted me finish. You say you love me.
I do. I I do, I
Ah, okay. Wɔse metena ha ka sɛ malamfoɔ no wei nka nokorɛ, wei nka nokorɛ, na yɛpɛ wɔn a wɔtwa ntorɔ a ɛyɛ NDC fo. Ɔde me.
No, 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 no. Ɛyɛ one thing I say.
Wurin batun ta kaba ta support magana.
Tie, Sama Ba ta support.
Ta support sannan ta ka batun Bawumiyan da yake ce NPP 'yan ƙarya.
Ba ta support Sama Sama
Sai ta ke son ta kika kaga rashin ba su understand na.
I don't want us to Ina zuwa.
Me yasa kake yin haka?
Ajiya, ajiya, ajiya.
Ba, ba,
Kake yin haka?
Oh, ku sama
Kafin ji magana kake yi
Ah, ba ta
ku samu hankuri, ku samu hankuri. Ja, ku samu hankuri, ku samu hankuri.
Ba ta faɗi Ba ta faɗi haka ba.
Ni take magana da ni. Ni take magana da. I don't even want us to be addressing Our callers because suna samu hankuri su zauna su duba mu one hour, 2 hours, muka kare shi mu buɗe phone line, su ma su zo su yi magana su.
Callers.
So suka yi magana su, ni na so mu bar shi yanda suka yi shi. Abinda ni ban yarda ne me shi ya kira nde yi zage-zage, wannan ban yarda, amma ita kuma ra'ayinta ta kira ta gaya shi sabon so muna address.
To shi kenan, to kira ra'ayinta.
wato Ina customer.
Ni ba Ni ba member party ta bane, shi yasa ni ko tana so na ma ban A ni ban faɗi mata abin da take so.
Callers. A wai tana so batun. To ke ajiya mutane da yawa na so batun ki.
Shi yasa ka ta so ni.
It doesn't matter me shi NPP ne ko son batun na maybe it's not na zuwa son batun ki na maybe it's not political.
Because ita Ah,
Eh, wanga ba batun political
Ba
political show nake yi.
bane. Eh, amma batun political yasa
No, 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 ba saboda shi take son batun ki ba.
Ta sani ni.
Ah, ba ta san ki kan TV.
Domin wannan nan ba faɗin sometimes Sometimes yadda kike magana muna nan gaba tun haji ya tashi, wani mutum yan NDC na shigowa nan kullum, wasu na nan suka zo nan kai batun shi sun Defend.
Ba ki ce ki abin da ya taba mata duka ki bari. Suna son su defend. Amma ki zo ki faɗi.
Amma ke baki defend.
Freedom fighter.
Maybe inda mata so batun ki kenan, maybe wani dan wanta da shi haji ya dame ta, kin zo kin ga gaskiya even though kina cikin gwamnati.
Kenan.
Shi ta ce tana so batun ba shi lalle politics ba.
Sa kaki ce a tana son batun. Chale mami fa fanti da kunun
One one minute.
Fa fanti da kunun brain.
One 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 minute mu. Bari in address wani issue. Duba, ina son yan Ghana su sani. NPP ba su da komi cikin kwariyansu da za su kawo su ba yan Ghana su ciwo. In banda a rude mu shigo ba zurfi su wahalar da rayuwarmu.
No.
Yes. Muna garin ga running mate Bawumia Napo ya zama kan TV ya ce kaman NDC foɔ kɔ sesa nkurɔfoɔ firi baabi ba na ɔmo bɛyɛ galamsey na ɔmo asɛe nsuo no na ɔmo aka kyɛn sɛ yɛsɛ nsuo na egudie no yɛngyae tu, yɛngyae tu nnɛ, yɛngyae tu ɔkyena. Ɛsan na so nga ma waɗanda ke ce kaman ɛna galamsey na ɛna menene su ne. Kuma John Mahama bai zama kan TV ya ce kaman gay and lesbianism is bound to happen in this country ba. Wanda ya je doko mangu daga daji ya kawo shi ke kawo kuda cikin kasa. Muna garin ga mun gani yanda wani occasions aka yi shi daga Flagstaff House, aka sa muna colours yan gay daga Flagstaff House, bai zama problem garin gaba. She aka yi takarda a je a sign.
This year an yi wani Kin san wannan?
Aka sa colours yan gay nan.
Eh, wani ba su ka gani ba.
Daga nan.
This year.
Daga Flagstaff House.
Yes.
Daga Flagstaff House. This year.
That was last year, sorry.
Oh, Abba, ke
30, ah, this year, 31st December.
Oh, 31st
Ba
Eh, last year kenan,
Last year.
Bari
2025.
An yi wani, that one is fine.
gaya musu, bari gaya musu.
I'll show you here right now.
Bari gaya musu kaman ba First year student.
Hajiya, one minute.
First year student da ake biyan musu fees nan, ken da kace kamar ba biya maka naka ba, wuje jereje, amma wani da aka biya musu kuma sun fito sun faɗi kamar mu an biya namu. Kuma NPP ina so su sani ba abin da NDC, wakan da NDC dai garin ga ya musu daɗi, domin kirrisa kirrin mu ma sun ce bai musu daɗi.
Akoko enye
Satira kurma enye ni de in ba haka na ba, NDC, NPP bai zo ya duba kasan ga ya kai muna petrol 17 cedi, NDC ya zo ya kawo shi 9 cedi, kuna ce kaman ba yi komi ba, kasan ga still yana da ƙarfi. And finally, ina gaida sarki na, Sarkin Dandawa Madina, Alhaji Muntari, da ya bani wanga masayi a magajiyan Dandawa na Madina. Ina urge youth Dandawan Madina duka kamar very soon ina shirya wani abu da dan zo da shi, mu duka mu samu mu gane juna, mu create platform mu, mu san yadda da mu yi ta yi, mu san culture mu, mu bi culture mu. Culture Dandawa shine respect, respect da self respect. Wannan abu mun komo da shi cikin Madina. Ko ina aka gamu da yaron Badande Madina, a gani sakiya jikin shi. Overlordin Madina, Baba Sarki Sedu, Ubangijin Allah ya kara kiyaye shi da kannin shi, sarauniyar Madina Hajiya Fati da kanuwan kanninta, deputies ta biyu, Asana da Husaina.
Allah ki 3
Allah ya kiyaye su ya bani.
Yeah, Malam Fari.
Aba shi kai wa ma minute ka bani mana.
Ina so yi use on opportunity yi magana da delegates NPP.
No.
Ranar Saturday idan muka je mu vote, mu comport kanmu, abinda zai kawo rigima duka mu kiyaye, saboda party mu party ne na peace, party ne da inda ba batun rigingimu duka, ba san mu da wannan ba. Kan mu sa kanmu kunya, saboda mu duka guda ne. Kuma an baka ballot paper as a delegate, kaka duba ko'ina, ka duba sakan nan number 3, shine Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia. Wurin nan hope yake, wurin nan kuma salvation yake, kuma wurin nan opportunity yake. A vote ma Alhaji Mahamudu Bawumia massively, insha Allah. Sannan kuma sako zuwa ga yan Ghana, Hajiya ta ce wai petrol yanzu 10 cedi, eh, amma pure water still 50 pesewas. Lokaci NPP petrol 17 cedi, amma burudu 7 cedi ne, amma yau burudu ya kai 15 cedi, petrol 10 cedi. Shi sa juries nan wannan bai da lori bai sai petrol, amma yana sai burudu, yana sai pure water nan, shi dai judge.
All right. Alasan Sise from Zenu Central. Good morning to everyone. The NPP, as I always say, are the most dishonest entity, and they will remain dishonest and hypocrites for a long time. Today, they are praising the courts, which they called kangaroo court and judges. But where is the news about the ruling? It's like a dog biting a man is not news, but man biting dog will always be news. The good of it is that democracy and the rule of law is working, and it will continue to work under JDM and NDC government. And tomorrow is pregnant for the NPP when the same court rulings change or go the other way. In regards to Honorable MP Jyoti of Kpone Katamanso. Good morning, Malam Fari, and your guest. Circumstances surrounding Hajia Amina can be classified as between who is a Muslimi and who is Mumini. Thank you. Wai sunan shi Yusuf from Nima. Wannan wai, salamu alaikum Malam Fari. Hajia should have to go to our father Sheikh Sharubutu, and I believe all this wouldn't have started. Please, this is the CEO of Al Masti Collection. Malam Fari, please keep the fire burning. You two continue watching and keep watching Baina TV saboda ku muke nan ga. Mun gode ƙwarai da gaske da ku kuma kuka wato samu dama kuka kalli wannan shiri tun da muka fara har zuwa wannan lokaci. Na ce ku kiyaye ni, ku kiyaye ni, ku kiyaye ni, masu threatening nan, ku kiyaye ni. Ni kuka yi ma ban gani o, gaskiya ban gani o. Ni she dai wani ya zo ya gaya min. Na yi program she ku je ku yanka ku dibiya kan Facebook, ku yi faɗi ofinku wai kun san Atomic Junction. Ku zo, ku zo kamna.
Teacher Maki.
Kamna. Kun san Atomic Junction, ku zo ku kamna, ku zo.
Yeah, NDC nan no.
Mu duka 'yan zango ne.
Kai ku threaten.
Yeah, NDC.
Mu duka, ku duka kuke yi, ba 'yan NDC kawai ba ne.
Amma Don
Kai kowa ya fi
Duka kuke yi.
Inda mutane su ya su je collation center da matan su zo su bata ballot papers da box da komi su ya.
Mu ma mi inform people.
Kai kana yin kaman ku na ku mala'iku ne.
NDC ku ni ma ah mu dai aba when John Mahama ya faɗi, when it comes to election violence,
NPP NPP
Ba,
you cannot beat it.